A yanzu yanzu babban kamfanin damben na duniya wato WWE ya tsinduma cikin cece-kuce da tsakaninsa da ƙasar Isra'ila biyo bayan ayyana gabatar da wata babbar gasa ta NXT wadda ya ayyana sa ranar da lokaci a October 7. Babban kamfanin shahararren kamfanin damben da na faɗin duniya wato WWE mai gabatar da manya-manyan wasannin gasar wrestling a duniya ya tsinduma cikin cece-kuce tsakaninsa da mahukunta a ƙasar Isra'ila bayan biyo gabatar da wata babbar gasa ta NXT wadda ya ayyana tsara gabatarwa a ranar October 7, wasu ranar ta daidai da cika shekaru 2 da ƙaddamar da yaƙin da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar Isra'ila, harin da ya jawo mutuwar aƙalla mutum 1,200 kamar da ƙididdiga daga tsakar gidan Isra'ila ta wallafa. An ayyana al'amarin da ya ja babban tashin hankali da kuma ɓacin rai daga cikin gidan ƙasar Isra'ila, musamman kafafen watsa labarai na Ibraniyanci wanda suka ci gaba da yin rubuce-rubuce na jawo hankalin duniya da abin tamkar wani lamari ne na muzanta su. An bayyana shirin NXT da kasancewa wani muhimmin ɓangare na gasar Storyline, ma'ana shirin yana ba da ke ba da ƙarin haske tsakanin NXT da TNA na gasar wrestling. Sunan Invasion a hukumar WWE yana nufin wata kalma ma'ana wadda kamfanin ya haɗiye wasu ƙungiyoyin manya-manya na dambe waɗanda abin ya faru a cikin shekarar 2001. Sai dai fitaccen jaridar ta cikin gidan ƙasar Isra'ila mai suna Hayom ta yi babbar suka inda take bayyana abin a matsayin rashin tausayi da kuma rashin dacewa kasancewar lokacin da aka tsara domin gudanar da wannan shahararriyar gasa. A cewar jarida ta bayyana wai matsalar ba wai a iyaka wasan take ba, matsalar ta kasance hatta a ranar da aka zaɓa domin gudanar da gasa wata kasance wani babban abin tarihi mara kyau wanda ya kasance abin tunawa ga miliyoyin mutane a faɗin duniya wanda ya faru da asalin 'yan ƙasar ta Isra'ila. Duk da ci gaba da samun suka daga ɗaiɗaiku da kuma manya-manyan kamfanoni a faɗin duniya, har yanzu kamfanin TKO Holding mai gabatar da babbar gasa ta WWE bai fitar da wata sanarwa a hukumance ta yiwuwar canza lokacin da ya tsara na gudanar da wannan babbar gasa ba. An bayyana cewa matuƙar ba a samu wani sauyi ba har zuwa lokacin, to gasar za ta gudana ne ta hanyar nuna ta kai tsaye a cikin wani shiri da aka ayyana da WCO Series. An bayyana cewa gasar za ta ƙunshi wasannin Survivor Series wanda za a gabatar tsakanin fitattun 'yan damben nan na zamani inda aka bayyana tsakanin The Hardy Boys da kuma Dark State. Ɗaiɗaiku da kuma manyan kamfanoni a cikin gidan ƙasar ta Isra'ila suna sukan wannan gasa ne karo na farko da aka tsara gudanar da ita a cikin wannan ranar da ta shafi October 7. Yayin da a ɓangare ɗaya asalin 'yan gidan ƙasar Isra'ila ke tunanin ranar ka iya kasancewa wata rana ta musamman a cikin ƙasar wadda za a shirya bukukuwa na wanda ya kasance tamkar ana tuna da makokin waɗanda suka kasance sun rasa rayukansu a sakamakon yaƙin da Hamas ta kaddamar a kan ƙasar ta Isra'ila a ranar ta 7 ga wata. Ranar 7 ga wata a wannan lokaci ta kasance wani zanannen tarihi wanda ba zai taɓa gushewa daga rayuwar al'ummar Yahudawan duniya ba, wanda suke kallon ranar a matsayin wata bakar rana wadda bai kamata a ce an gudanar da wani babban shagali ko kuma wani abin tunawa na murna da farin ciki a cikin ranar ba.